Kunne ya girmi kaka. An ba da labarin wani ɓera da ya lura an kafa masa tarko a cikin gona. Nan take sai ya hanzarta ya sanar da saniya. Saniya ta ce, "To ina ruwana don an haƙa maka tarko, zai kama ni ne?" Ɓera ya wuce ya sanar da akuya, ita ma sai ta yi biris da shi tana ganin abin bai shafe ta ba. Da ɓera ya ga haka sai ya je wurin zakara yana kai masa ƙara. Zakara ya bushe da dariya ya ce, "Can ta ƙare maka, ni ne tarko zai kama?" Da dare ya yi kowa ya yi bacci sai tarko ya yi ƙara, alamun ya yi kamu. Matar mai gona ta fito da sauri a cikin duhu, ba ta sani ba ashe bindin maciji ne aka kama. Tana isowa sai macijin ya harbe ta. Mai gona ya sheƙo da gudu ya kashe maciji sannan ya kai ta asibiti. An sallamo matar mai gona tare da ɗan zazzaɓi a jikinta, don haka aka yanka zakara aka yi mata farfesu don ta ɗan samu sukuni. Labari ya watsu cikin gari har da ƙauyuka cewa maciji ya harbi matar mai gona, don haka mutane suka yi tururuwa zuwa duba ta. A dalilin zuwan baƙi, sai mai gona ya yanka akuya don a dafa musu abinci. A rana ta uku, sai matar ta rasu. A nan ne ya zama dole a yanka saniya saboda bikin makoki wanda ya ƙunshi gangamin jama'a masu yawan gaske. A nan ne ɓera ya nisa yana mamakin yadda al'amura suka canza suka laƙume waɗanda suka yi ko oho da sha'anin tarko wanda suka ce shi ne abin ya shafa. Darussa. Kada ka ɗauka matsalar wani ba taka ba ce, lamura sukan canza, musiba ta game kowa da kowa. Musiba in ta tunkaro, yi ƙoƙari ka ba da taka gudunmawa wajen ture ta, baka san ina za ta faɗa ba. Yi taimako ko don kanka, saboda in ka taimaki wani, kai ma za ka samu mai taimakonka.